Matafiya ne. Matafiya ne.
Yau lafiya ƙalau yallaɓai. Sannun ku da zuwa. Yau wato yallaɓai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'yansu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
A yallaɓai, duk da ka yarje mana ai sai mu shiga.
Na? Kai, cikina fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To yallaɓai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa, ai kowane gida ne zaka iya saka kafar ka shiga.
To yallaɓai, ai sai mu tafi ƙafa da ƙafa ka shiga sai mu bi ka.
Kai ba ka da hankali. Baka san abin da kake yi ba ne?
Sorry.
An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan?
Sorry.
Ba a ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki? To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka.
Sorry.
Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so da Allah an samu yaran nan a sanar.
In Allah ya yarda, in dai har sun zo ɗin, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Matafiya ne.
Maganar gaskiya ba za ku wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye za a je wannan gida a yi magana ko ba haka ba, gaskiya ba zan je ba, amma ko ya gani.
To, kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen ku. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku, sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cimma burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyan nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma masa kayansa.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da shiga gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tunda ni ba a san ni ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in ce kawai ni ne a dan uwan dan azumi.
To hakan ya yi ko?
Ya yi sosai.
Gaskiya hakan yayi, kawai mu je a yi.
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Labai, faɗuwa ma ta zo daidai da zama, ga ta nan.
Ke, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce?
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambayar ki zami, ina dan azumi yake?
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama.
Matafiya ne.
Duk abin da za ta iya biyan ku da shi, ni ma na mallaka, ina da arzikinsa. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka. Sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne.
Lafiya ƙalau. Madalla.
Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ci ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba ɗuriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya. Na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiranka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne masu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba ni da sana'a.
Saboda baka da sana'a.
To kaga kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawa. Tunda babu magana aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita kuma magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne, matafiya,
Barka da yamma.
Barka da yamma.
matafiya,
Ya iyali?
Lafiya, alhamdulillah.
To baba, dama ni suna na Bala.
matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ji akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu zan kawo ta ake ta a cikin gidana ba. Dan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, to fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta, kuma sana ce a zubar da ciki cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ga wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
To shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. To shikenan, a huta lafiya. Sai an jima.
To shikenan.
A huta lafiya.
Yawwa.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu.
Matafiya ne,
Matafiya, matafiya, matafiya.
mai yaudara ka daina, dan kana da baya.
Gaskiya abin da nake so da ku ko? Wannan tafiyar da za mu mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki.
Ka koɗiyar
Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi. Kun ga dai kowa da abin da ya je nema. Kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙata ta ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harkata.
Mai yaudara ka daina, dan kana da baya.
To, ni magana da zan yi guda ɗaya ce. Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ta a tafiyar mu. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a.
Amin.
To ni gaba kada wayannan
Matafiya ne,
Kai da Allah ku tsaya.
matafiya, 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 matafiya.
Kai da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A ɗan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala-kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A ɗan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga ɗan jirkita ko Allah zai sa mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Ɗin ma Allah ya ba mu.
Kai! Kai, malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Ya na ga ka fita a mashin, na ga ka dawo a kafa, ko an gamu da karfan nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari daga ajiye babur na kama ruwa, sai ji ne an tafi da ita. Mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na ji ka ce.
Eh.
Jan sun kai suna?
Za su kai su uku.
In dai mutum uku ne suka ɗauke maka mashin ɗinka, to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je, na ga garin da hadari.
Alawiya, da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq ɗin yake?
Wallahi yanzu nan ma yake cin mu an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin?
Wallahi.
Mashin ɗina ne.
Ka ba ne ba a cikin gida.
Ka dala malam ishu yi min shiru da bakinka, saboda za ka sa idon ka ido na wasa nake da kai.
Ni ne zan sa.
Ka alkace ni? Eh?
Ka alkace ni?
Eh, au. Anti babba, ga a nan, wallahi.
Igwe.
Wallahi ga kin nan.
Wannan fa da nake ganin sa da hula ya ce mai tallan kanwa.
Wannan gone-gonen ƙaton, wannan zindime man ƙaton, wannan in ya samu mace. Au.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mato na Mato, wanda ake kira Malam na Ta'ala gangaren kafu gwani. Ina yan uwana, iyayuna, kannena, abokanena, iyayena na jamhuriyar Nijar. To ku kasance tare da mu ranar 8 ga watan 12 shekara ta 2023 a filin wasa na Fale da Sport da ke garin Yamai. Za mu gabatar da wasan sada zumunci tsakanin Najeriya da Nijar. Addininmu ɗaya, al'adarmu ɗaya, iyayenmu ɗaya, gidanmu ɗaya. Nijar sun aura, Najeriya mun aura. Ba abin da za a gaya mana tsakaninmu da Nijar, ba mai shiga tsakaninmu. Soki burutsu ne kawai. Ina ƙungiyar ECOWAS, ku duba girman Allah, takunkumin da kuka sa wa Nijar ku sassauta musu, yana shafar mu. Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya. Za mu gabatar da wannan wasa da misalin ƙarfe 3 na yamma zuwa 11 na dare ran 8 ga watan 12 a filin wasa na Fale da Sport da ke garin Yamai. Najeriya, Nijar, Najeriya, Nijar. Kuma wannan wasa kyauta ne, babu ko silanka, babu ko silanki, da ƙawayenki da abokananka ku zo ku shiga filin wasa na Fale da Sport kyauta ranar 8 ga watan 12 da misalin ƙarfe 3 na yamma zuwa 11 na dare. Kyauta za mu gabatar da wannan wasan.
Ni gidanki mai kai na an yi walƙiya na ganki. Baƙuwar dare mina ci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah, ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki, wane rago da rigar saki. Marga marga mugun dutse, kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in da wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano.
Sunana Rahama Muhammad, wanda kuka fi sani da Maman Malam Ali a shirin Kwana 90. Ina mutanen Nijar, za mu shigo birnin Yamai domin gabatar muku da wasa, ƙayataccen wasa tsakanin Nijar da Najeriya. 8 ga watan 12, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku domin kallon wannan shahararren wasan. Za mu gabatar ne a gidan Felele Sports. Wannan wasa da za mu gabatar kyauta ne ba da kuɗi ba. Muna gayyatan ku gaba ɗaya mutanen Nijar. Na gode, sai kun zo. Allah ya ba ku ikon zuwa.